Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai tsaye daga dandalin Kannywood, fitattun jarumai mata shida da suka fi tsada a duniyar fim ɗin Hausa. A satin da ya gabata ne dai muka kawo muku jerin jarumai fina-finan na masana'antar Kano suka kera sa'anninsu wajen tsada idan har mutum na son su fito a fim ɗinsa. To a wannan karan ma kuma ga mu ɗauke da jerin jarumai mata a masana'antar da suka fi sauran abokan sana'ar tasu tsada har mutum na son su fito a fim ɗinsa. Wannan dai hasashe da muka yi bayan wani bincike na musamman da magabatar a masana'antar tare kuma da bin ƙa'idodi wasu sabbin fina-finan jaruman suka yi a 'yan kwanakin nan. Jaruma ta farko ita ce Rahama Sadau. Jaruma Rahama Sadau takan karɓi maƙudan kuɗaɗe musamman idan ka gayyace ta a cikin shirin fim ɗinka, wanda ba ƙayyade adadin kuɗin da ake ba wa jarumar ba. Hallau ita ma jaruma Nafisa Abdullahi ita ma ta ƙera sa'a domin ko takan karɓi maƙudan kuɗi. Haka zalika idan kana son ta fito a shirin fim ɗinka, musamman ma dai duba da yadda jarumar bata cika fitowa a fina-finai ba. Sai kuma jaruma Hadiza Ali Gabon, ita ma wannan tana da tsada. Haka zalika jaruma Fati Washa, sai kuma jaruma Halima Atete, sai kuma jaruma ta shida Aisha Ali Tsamiya, sai mai biye musu wato Hafsa Idris Barauniya, ita ma gwana ce. Haka zalika takan karɓi maƙudan kuɗi musamman za ta fito a cikin shirin fim ɗinka. Waɗannan su ne jerin jarumai guda bakwai da suka fi kowane jarumai tsada a masana'antar Kannywood, wanda ko kiyasan adadin farashin su ma ba ƙayyade ba. Ta hakan kaɗai za a gane cewar jaruman suna kwashe kuɗaɗe musamman idan aka gayyace su a cikin shirin fina-finai. Kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma kun latsa ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa ta kuci.